Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wanda duk ya mutu yana mai sane da cewa ba wanda ya cancanci abautawa sai Allah, wannan ya shiga aljanna. To ku ji wannan maganar, ku ji man mata wa huwa ya'lam, wanda ya mutu yana mai sane da ma'anar la ilaha illallah. To akwai wani kuskure kwanan nan na ga wani bidiyo clip na Malam Abdulrazak Yahaya Haifan, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana bayani akai, ya ce daga cikin kuskuren da mutane suke yi shine idan mutum ya zo mutuwa suka ji bai furta kalmar shahada ba, sai suna tsammanin kamar bai mutu musulmi ba. To wannan kuskure ne. Yace a ƙa'ida ba lallai sai mutum ya furta an ji kai ka ji da kunnanka ya ce la ilaha illallah ba, ba lallai ba ne. Amma ya zama yana sane da ita da ma'anarta a cikin ina zuciyar shi. In Allah ya ba shi dama ya furta kaji, shikenan, falillahi alhamdu wal minnatu. Amma in Allah bai ba shi dama ba, ta iya yiwuwa yana sanadan dama tunatar da shi ne. Yasa ake so idan mutum yana gargarar mutuwa ana so a dinga kalmar shahada a kusa da shi, la ilaha illallah muhammadun rasulullah, har ya laƙanta ya ɗauka. Da annabi yake cewa laƙinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙanta wa mamatanku kalmar la ilaha illallah. Idan ya karɓa ya tafa ya faɗa, ta zama kalmarsa ta ƙarshe, shikenan. Idan kuma bai iya faɗa ba amma zuciyar ta yadda, wala Allah bakin bai samu damar furtawa ba, kuma ya mutu da wannan abin a zuciyarsa, to har yanzu dai ya mutu da la ilaha illallah. Ban gane ko kun gane ba. Saboda haka kar kana jinyar wani, ko babanka ko mamarka ko ɗanka ko wani daga cikin mutane, kaga yayi shakuwa ya rasu bai ce la ilaha illallah ba, ka ɗauka bai mutu da kalmar shahada ba. Wannan kuskure ne. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Don haka ya ce duk mutumin da ya mutu yana sane da la ilaha illa, ai bi ma'ana yana aiki da ita kuma ya yarda da abin da yake ƙunshi a cikinta, ko ya furta ta a yayin mutuwa ko bai furta ta ba, matuƙar wannan abin na zuciyarsa, to wannan ya mutu dan aljanna.